Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da dawowa Small Wizard YouTube channel. A wannan bidiyoyin da za su ke zuwa a wannan playlist din insha Allah, wanda shi muka yi ma kira da Introduction to Computer, ma'ana gabatarwa a computer system. Sai mana bayani dalla-dalla me kwamfuta take nufi, sannan kuma ya kwamfutan take, ya aka ƙirƙire ta insha Allah. Ku biyo mu a cikin waɗannan bidiyoyin, ma'ana playlist wanda zai zuwa part by part, yanki bayan yanki, domin jin menene kwamfuta, sannan mu fahimci kwamfuta, mu san ya za mu yi aiki da ita, mu san dukkanin abubuwan da ya tattaru ya yi kwamfutan ita karan kanta domin mu iya amfani da ita yadda ya kamata. Abin da za mu fara magana a kai a cikin wannan jerin bidiyoyin da za su ke zuwa, za mu fara sanin wai shin menene ma na'urar kwamfuta. Ba komai ne na'urar kwamfuta ba face device, wato abin da ke iya amfani da wutar lantarki kuma yake iya yin abubuwa guda huɗu. Na farko shine accept data, ma'ana zai iya amsan bayanai. Menene data? Ba komai ne data ba face irin hotuna, audio, characters, alphabets da ake iya tafawa a jikin keyboard. Ta yaya kwamfuta take amsan data? Kwamfuta tana amsan data ta hanyar amfani da input devices, mashigar bayanai kenan a Hausance, kamar su keyboard, microphone. So shi ma wannan maganan da nake yi data ne da kwamfuta take amsa a matsayin input. Akwai devices da dama da ake amfani da su wajen shigar da bayanai zuwa cikin kwamfuta. Na ba da misali akan kamar mouse da kuma keyboard. Har ila yau zan iya ba da misali da touch screen ɗinka da kake shashafawa, shi ma input ne da yake sensing ɗin hannunka domin ya shigar ma da kwamfuta bayanai kuma ka sarrafa ta cikin sauƙi. Bayan ne mana misali yadda za mu fi fahimta yadda ya kamata. Mu ɗauki kwamfuta kamar misali mutum. Mutum yana da mashiga na bayanai da yake iya zuwa cikin ƙwaƙwalwan shi. Misali, za a yi magana ya ji ta kunni, haka zalika zai shaƙi numfashi kuma zai gani. Idonsa, kunnuwansa su ake kira da input devices a jikin ɗan adam, domin kunninsa shine microphone ɗin shi da yake jin magana ya kai ƙwaƙwalwan shi, sannan kuma idaniyansa su ne input devices ɗin shi da yake amfani domin gani, kamar na kamera kenan. Sai abu na biyu, wato process, ta yaya take handling ɗin wannan bayanan, take shigar da shi, ta jujjuya shi a cikin ƙwaƙwalwanta. Zan ƙara bamu misali da mutum. Idan mutum aka taɓa shi, fatan jikin mutum input device ne da idan ka taɓa shi zai ji ka taɓa shi. Amma in ka yi wannan taɓawan nashi, menene yake gane cewa ka taɓa shi ɗin nan? Shine ƙwaƙwalwa. To ƙwaƙwalwa ita ce processing device a jikin ɗan adam. Haka zalika ita ma kwamfuta tana nata kwakwalwan wanda ake kira da processor. So duk abin da yake iya yin wannan abubuwa guda hudun da nake lissafawa ana iya kiran shi da kwamfuta. Bayan kwamfuta ta gama processing ɗin wannan data ɗin, to wannan process data ɗin shi ake kira da information. Kwamfuta tana da na uku wanda shine adana wannan information ɗin, ma'ana wannan girkin da aka ga aka dafa na data. Data shine kayan aiki, process shine su tukunya da sauransu an gama dafawa. So an gama dafawa sai adanawa. So don haka kwamfuta, kamar yadda muka sani, tana da ma'adanan bayanai wanda take riƙe mana dukkanin abubuwan da muka gama processing, wato shine na ukun, storing data. Sai kuma na huɗu wanda shine ta ba mu bayanin wannan, wato information ɗin namu, ta yadda za mu iya fahimta mu 'yan adam ta hanyar amfani da output devices kamar su monitor. In ka danna A zai nuna maka ka danna A ko kuma B. Misali na gaba shine speaker. Speaker, idan muka yi magana muka kunna ko muka playing ɗin music, za mu ji tana ba mu wannan information ɗin, process data ɗin nan kenan, wanda shine cikon na huɗu, wato tana ba mu output ta hanyar amfani da units mabambanta da dama. So a taƙaice na'urar kwamfuta tana iya yin wa'annan abubuwan guda huɗu: ta amshi bayanai, data kenan, sannan man ta mana processing ɗin wannan bayanan ta hanyar amfani da processing unit, sannan na uku ta adana mana wannan bayanan, sai kuma na ƙarshe shine ta ba mu bayanin yadda za mu iya fahimta.